Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. A karon farko jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi martani akan mutanen da suke zaginta akan kalaman da ta fito ta yi akan shirin da take gabatarwa a cikin YouTube ɗinta, wanda ta faɗi wasu kalamai waɗanda suka saɓawa addinin Musulunci. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka malamai da yawa sun fito sun yi ca akan jarumar akan abubuwan da ta fito ta faɗa. Haka zalika mutane da yawa a yanzu haka su ma sun dawo daga rakiyar jarumar, kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa ba su taɓa tunanin cewa jarumar za ta aikata haka ba, sai gashi kuma da bakinta ta faɗi abubuwan da ba su dace ba waɗanda suka saɓawa addinin Musulunci, ita kuma tana ganin hakan shi ne daidai. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon nata domin ku saurara ku ji irin maganganun da ta fito ta yi. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi martani akan mutanen da suke zaginta akan maganganun da ta fito ta yi a kafofin sada zumunta, ko kuma mu ce a cikin shirin nan da take gabatarwa a YouTube channel ɗinta, wanda ta faɗi wasu abubuwa waɗanda suka saɓa addinin Musulunci, ita kuma tana ganin hakan shine daidai. Idan ba za ku manta ba, kun san cewa an yi magana akan rufe kan 'ya mace da kuma iko akan namiji akan matarsa, to ta bayyana hakan ba zai yiwu ba a kanta. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka yi ta zagin jarumar, kuma malamai da yawa suka fito suka yi ta maganganu a kanta. A yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji yadda jarumar ta mayar da martani ga masu zaginta. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Ma social media.
Okay.
In ka zaunar da mutum ka ce me amfanin social media, bai sani ba. Na farko,
Saboda ba su da access, ba su da access to waya, ba su da access to internet, ba su da access to everything. Haka ne. Ka je ka yi bincike, ka duba ka gani. Kusan ina zuwa, tsaya mana, gashi nan. Ai gashi nan, komai da komai ina da shi a rubuce a nan. 92%, 92% na maza su suke owning wayoyi compared to 88% na matan. 37.20% na maza su suke amfani da internet, sannan 20% ne kacal na mata suke amfani da internet. Sannan
A ina? A duniya ko kuma a Najeriya ko a arewa?
A arewa. A arewan. Ai tun da ka ce mu tsaya arewa, a arewan za mu tsaya. Yanzu a arewan muke. So duk wannan maganan da kake faɗa ya proving ina right cewa kenan na cewa mata ba su da access to wayoyi, internet, menene da sauransu, to even know me yawa duniya take ciki in the first place. To me ya jawo haka?
Miki tambaya?
A'a, za ka min tambayan, amma amsa ni.
Abin da yasa ya jawo haka. Mu matanmu. Kin san aka ce na farko abin da zaka fara kalla, mu musulmai ne, one kenan.
Ka san menene? Ina jin part of, tsaya.
Ba za ki bannin magana ba. Ba za ki bannin magana ba kenan. A'a. To ai bin dai ba za ki banni ki magana ba, ba za ki fahimce ni ba. Ba za ki fahimce ni ba.
Wancan hayaniya ma ko a wancan lokacin kenan, me yasa ba za mu ni kaga tun farko ma kwata kwata a hiran da aka yi, dakata. Dakata, ina son Ina son katse ka ne kafin ka kawo wannan magana ciki, saboda haka kai ma a wancan lokaci, ina so ka sani ni musulma ce cike da baya ma na sani.
Allah ki saurare ni. Ni ko na sani.
Amma yawa, so yanzu ba maganan addini muke yi ba.
Mu ajiye shi a gefe tukuna, wannan shi ba za ma a taɓa shi ba, saboda ni kwata-kwata ma ban taɓa shi ba. Ban ma taɓa wannan gefen ba, ban ma je wannan side ɗin ba, saboda ba ma conversation ɗin ba kenan.
Yanzu ki bari ni in faɗa.
So me yasa, wait, me yasa always idan an fara magana, in an fara maganan social issues, sai kun kawo shi ciki? Shi babban abu ne mai zaman kanshi wanda shi ba a ma taɓa shi.
Sai mun kawo me?
Social issues ne wannan. It's a social issue. Ka gane? So haɗa wancan da wannan da kuke yi, shi duk shi ne yake jawo wannan misinformation ɗin da sauransu. Mu tsaya akan abin da muke. Duk mun sani, ka sani, na sani, ba sai ka faɗa ba, mu musulmai ne. Amma social issue ne wannan. Mu tsaya akan shi, mu yi maganan shi. Mu yi maganan shi because kana haɗo shi ciki dole ba za ma mu haɗa shi da komai ba.
To yanzu yanzu ita mace ɗan saurara nake.
Saboda shi addini ba za ma ka haɗa shi da komai ba.
Ɗan saurara nake. Ɗan saurara. Ni ba za ki saurare ni ba.
Na saurare ka, cewa maka nake kar ka haɗa.
Ba za ki bari muki wani misali.
Na ga kaman kusan minti 8 ne ina jin muke da shi, ban sani ba.
Ni ga yawa, to ina da ɗan duk da baki ki hana ni magana.
Minti 8, a'a, na me kuma?
Yanzu misali.
Tuntuni ba magana kake yi ba.
Yanzu misali. Ina bari miki misali. Bari miki misali yanzu. Wani misali. Kawai sai aka zo sai aka ce nan ɗakin da nake. Sai aka je aka gaya hukumar 'yan sanda, sai aka ce ana shaye-shaye. A ciki kuma mutum takwas suna shaye-shaye. Mutum ɗaya ne baya shaye-shaye ko mutum biyu ne ba sa shaye-shaye. Idan 'yan sanda suka zo za su yi kame, ya za su yi?
In 'yan sanda suka zo za su yi kame gaba ɗaya.
Ya za su yi? Ko baki gane ba? In sake maimaita miki.
Na gane abin da kake faɗa, sannan ni kuma a inda
In suka zo gaba ɗaya za su kama, in suka zo gaba ɗaya za su kama mu. In suka zo gaba ɗaya za su kama mu. Har da mu da ba ma sha ɗin. To ya za a kai ka cire kanka a baka sha, an zo an shiga ɗakin an tarar kana shaye-shaye?
Sai ka ba da evidence na baka sha. Duk duniya dai ina ce aiki da hujja, aiki da hujja ake yi.
Ta ina? Ta ina?
Sai dai na Najeriya kake magana, sai dai namu kake magana, amma ko ina a duniya, misali wannan abin da kamun, idan an zo an kama masu shaye-shaye, kai da baka shaye-shaye sai a kama ka, kulle ka, a haɗa ka da masu shaye-shayen.
Ta ina? Eh. Eh. To ya za a gane baka sha bayan an zo an samu ɗakin ana shaye-shaye?
In aka a'a bincike.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi maganganu a dangane da mutanen da suke zaginta. Haka zalika kuma wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa jarumar bai kamata ta fito ta bayyana hakan ba, domin akwai masoyanta waɗanda suke mata kallon hankali. Amma a halin yanzu maganar da muke muku, maganganun da ta fito ta yi a kafofin sada zumunta da kuma wannan maganganun da ta yi a kan 'ya mace, a kan yadda take fitar da gashin kanta, a dangane da yadda mutane da yawa suke ganin cewa jarumar tana da hankali, ba su taɓa tunanin cewa hakan za ta faɗa daga bakinta ba, amma sai jarumar ta ba su mamaki. Hakan ne sa a yanzu haka take fuskantar ƙalubale da zagi da suka a gurin mutane, sakamakon yadda suke ganin cewa wannan abin da ta faɗa bai dace ba. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa duk wani masoyin Nafisa Abdullahi bai ji daɗin irin kalaman da ta fito ta faɗa ba, domin kuwa a matsayinta na musulma, haka zalika kuma 'ya mace, bai kamata a ce ta bayyana hakan ba, duk da ta san cewa addinin musulunci ya yi hani ga abin da ta fito take faɗa shi ne daidai, a matsayin abubuwan da take gani tana aikatawa shi ne daidai. Hakan ne sa mutane da yawa suka fito suke jan hankali a kan cewa ta nutsu ta daina abin da take aikatawa. Manyan malamai a yanzu haka sun yi Allah wadai da wannan abin da jarumar ta aikata, haka zalika suna mata nasiha. Hakan ne ya sa bidiyoyinta suke ta yawo a kafofin sada zumunta na wannan maganganun da ta fito ta yi. A yanzu haka mai sauraro, na san kai ma a matsayinka na masoyin jaruma Nafisa Abdullahi, dole ba za ka ji daɗin irin abubuwan da ta fito ta faɗa ba, domin kuwa ka san cewa abu ne mara kyau. Kina 'ya musulma a fito addini ya hana abu, ke kuma ki fito ki bayyana cewa ba za ki daina ba, hakan sam bai dace ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.